Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake da cikakken baiwa ga bayin shi, wanda yake da falala akan bayi ne mai yawan gaske. Allah subhanahu wa ta'ala yana da falala a wajen bayin shi, wanda yake da ni'imomi kala-kala daban-daban a wajen bayi, wanda yake kyautata ma bayi da nau'ukan ihsani daban-daban. Na shaida babu abin bauta ma da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Na kuma shaida annabi Muhammad bawan Allah na kuma manzon Allah na sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shiriya, ya aiko shi a matsayin rahama ga bayi, annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin gyaran zukatan bayi a kuma gyara jikin kunnansu. Tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi da alayen shi da sahabban shi da tabi'i waɗanda suka biyo su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku yan uwa, huɗu ba mu ta yau tana magana akan kwaɗaitar da waɗanda suke kasuwanci su zama masu simaha, masu sauƙi a cikin al'amuransu, a zama masu rangwame a cikin kasuwancinsu. Kamin wannan, masani ya ku yan uwa, Allah subhanahu ta'ala dai shine yake kawo tsada a cikin al'umma, a cikin bayan shi, kamar yadda ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce tsadar kaya ta yi yawa, farashi ya tashi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Kamar irin halin da muke ciki, kullun abubuwa ƙara kuɗi suka yi, kullun farashin yau ya saba mana jiya, farashin gobe ya saba mana yau, al'amurra suna ta tsada. Da hakan ga sai al'umma suka yi taro, suka yi miti, sahabbai suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce: "Ya Rasulallah, galla si'ru, farashi ya yi tsada, al'amari yana ta ƙara taɓarɓarewa." Suka ce: "Fasa'ir lana ya Rasulallah, a yi muna farashi," mana hukuma ta yi farashin, ta sassabta, ta ƙayyade abin da yadda ya kamata a sai da kayayyaki, musamman na abinci da sauran abin da ɗan adam yake rayuwa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce: "Inna Allaha huwal musa'ir." Ku sani Allah shi yake kawo tsada, Allah shi ne yake kawo tsada a bisa ga wata akan saboda wata hikima daga cikin hikimomi nashi. Allah shi ne alƙabidu, shi ne yake damƙe arziki ga wasu bayi nashi. Allah shi ne albasitu, shi ne yake shinhiɗa ni'imatai, yake shinhiɗa arzikin shi ga wasu bayi nashi. Ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dai aza al'umma da su yi imani da tsada Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo ta saboda wata hikima daga cikin hikimomi da suke a wajen shi. Takan yi ƙilan ya shahi sha'anin bayi, bayan Allah su ne suke aiwatar da wasu abubuwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu wani abu. Mai da ya zuwa tun da ana cikin rangwame, mutane suna siyan kayayyakin abincin su da kayan abin suke amfani da shi a cikin sauƙi, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya canza lokaci. To wasu hikimomi na daga cikin hikimomin Ubangiji. Amma da hakan gam malamai suka ce idan aka ga 'yan kasuwa, duk a 'yan kasuwa suna ta cadanta kayayyakinsu, ba wanda yake da fatan rahama a ga al'umma, tsadar da take ta wuce wuri, malamai suka ce to za a iya yin tas'iri, ma'ana za a yi farashin, hukuma za ta iya sa a yi farashin kayayyaki, kamar yadda Ibn Qayyim da sauran wasu malamai suka ce wannan at-tas'iri kala biyu na, akwai azzalumi, akwai adali. Akwai wanda idan an ga al'amura sun rincaɓe, za a daidaita sha'anin 'yan kasuwa, domin da yawan tsada a yau 'yan kasuwa su ne musabbabin kawo ta. Misali, a cikin al'umma an waye gari mutane suna son riba hamama, ribar ta wuce iyaka. Inda an ka fito lokutan baya, shekarun baya, masu sai da abinci a cikin al'umma ba su wuce cin ₦200 misali ga buhu ba.
Amma yanzu ga mutum sai ya ci naira 1000, 2000 a buhu ɗaya. Kaga wannan sai a ce mutane su ne suke son irin waɗannan abubuwan a cikinsu, ba wanda yake da son sauƙi a cikin al'umma. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin da ya yi muku. Ku gode ma Allah akan ni'imomin da ya yi muku masu yawa, ni'ima ta duniya, ni'ima ta addini, ni'imomi da yawa waɗanda in za ku lisa ba ku iya lisahe su. Ga ni'imar dukiya, ga ni'imar addini, ga ni'imar arziki, ga ni'imar lahiya, ga sauran ni'imomi. Allahumma sai ɗaiɗaikun ni'imomin da suka kubce muna, kamar irin zama lahiya. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya dawo muna da wannan ni'ima. Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan za ku kidanya ni'imomin Allah da ya yi muku, to ba su kidanyuwa, ba su kidanyuwa. Idan za ka kidanya ni'ima da Allah ya yi ma kai bawan Allah, ni'imar ba su kidanyuwa. Allah subhanahu ta'ala mai gafara na mai jinƙai. Ma'ana idan kun gyara ɗabi'unku ko gode ma Allah subhanahu ta'ala godiya irin wata dace a bisa ga ni'imomin da ya muku, to Allah sai shi yahe muku kurakuran kurkur tabka a lokutan baya, domin Allah mai gafara na mai jinƙai. Ya ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku taushe, ku toshe kurakuranku, ma'ana hafawatikum, inda kuka samu matsaloli, ku yi ƙoƙari ku taushe waɗannan matsaloli ta hanyar kyautata ma al'ummar kuke rayuwa a cikinta. Ku yi ƙoƙari ku taushe waɗannan matsaloli da kuka samu a cikin al'amuranku ta hanyar kyautata ma bayan Allah da kuke rayuwa a tare da su. Ku kyautata a cikin kasuwancinku. Ku sani ya ku 'yan kasuwa, aikinku aiki na mai haɗarin gaske. Kasuwanci al'amari na mai haɗarin gaske. Shi yasa duk wanda ya karanta shi ya ga an dabaibaye shi da abubuwa daban-daban waɗanda za su katangance bawan Allah kar shi faɗa haɗari. Kana ta murna, dukiya tana ta ƙaruwa, kana ta murna tana ta ƙaruwa, kana kuma tabka ɓanna a cikin waɗannan ayyukan ba tare da kana hangen gobe ƙiyama ba. To wannan sai ya kai ka ga haɗari mai girman gaske. Shi yasa musulunci ya ƙayyade kasuwancin mu da su ƙayyudu daban-daban waɗanda za su kakkare mu don mu je mu samu ribar wannan kasuwanci. Mu bar kallon riba ta duniya kawai, mu dinga dibin riba ta lahira a cikin kasuwancinmu. Kasuwanci abu na mai haɗari sai ga wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sha'anin kasuwancin shi. Ɗaya cikin sahaba ko cikin magabata, Ubaidu bin Rifa'a, yana ba labari, ya ce ya ji wannan magana daga baban shi, baban shi ya ji wannan magana daga kakan shi, shi kuma kakan ya jiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzon Allah wata rana ya hita tare da ɗaya daga cikin su a kakannin Ubaidu bin Rifa'a. Da aka je, Annabi sallallahu alaihi wasallam fara'an nasa yatabaya'un, sai ci wata kasuwa mutane suna ta saye da sai suwa. Sai ta san musu da ya zo fakala sai ce ya ma'asharar tujjar, ya ku taron 'yan kasuwa. Sai gaba ɗaya hankalin al'umma ya komo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'u a'anakahum, suka ɗauko wayoyinsu, wa absarahum, ganinsu ya dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ce inna tujjar, ku sani 'yan kasuwa, yub'athuna yawmal qiyama, za a tayar da su a ranar alkiyama fujjar, a matsayin fujjaran bayi, fajiran bayi. Fujjar, fajirai. Ai mun san inda Allah ya kasa bayi ne kala biyu. Akwai inda yake aje managartan bayi wanda za su shiga aljanna, akwai inda aka aje mujriman bayi wanda za su shiga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin. Inda ake aje a ayyuka ko sunaye na fujjar yana sijjin, sijjini kuma a ƙasan wuta. A daga cire mujirman bayi, Allah subhanahu ta'ala ya yi musu tanadin mummunar azaba idan kiyama ta tsaya. To sai annabi ke cewa 'yan kasuwa za a tayar da su idan kiyama ta tsaya a matsayin mujirman bayi, ba salihan bayi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce sai dai Manzon Allah sai ya ce illa man ittaqillah, sai wanda ya ji tsoron Allah a cikin wannan kasuwanci, sai ce wa barra, ya yi ƙoƙari ya ɗa'a ga Allah, ya kyautata ma bayan Allah a cikin wannan kasuwanci. Da daga cikin kyautatawa ya zama ku zama masu rangwame a cikin al'amuranku, kaza ku zama masu tsananta a cikin al'amuranku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wanda ya tsoron Allah sannan kuma ya kyautata, ya yi da'a ga Allah, ya kyautata ma bayan Allah ta hanyar sauƙi a cikin al'amurra ne. Wa sadaka, abu na uku kuma ya gaskiya a cikin al'amuran shi. Ya ku yan uwa, kun ga, ya ku yan uwa yan kasuwa, abu uku su ne za su tsiratar da ku ku ci ribar kasuwanci ko idan kiyama ta tsaya. Abu na ɗaya shine ku ji tsoron Allah a cikin al'amuran ku, cikin kasuwancin ku. Abu na biyu, ku zan masu sauƙi da rangwame a wajen kasuwancin ku. Abu na uku, ku yi gaskiya a cikin kasuwancin ku. Haka ma ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da Abu Dawud ya rawaito a cikin sahihi nashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira 'yan kasuwa, ce ya ma'asharat tujjar, innal bai'a, ya ce ku sani shi kasuwanci ya khaduruhu lagaw wal lahaf. Yace kasuwanci da yawa allagu, maganar da bata dace ba takan halarto shi, ƙarya takan halarto shi, rantsuwa takan halarto shi, rantsuwan nan ko akan shari'a ko kuma akan a ƙarya. Annabi lisa wa'annan abubuwa guda uku, ya ce akan samu allagawa a wajen kasuwanci, akan samu alhalaf, rantsuwa a wajen rance-rance, akan samu kuma ƙarya a wajen kasuwanci. Sai ce to ku yi ƙoƙari ku wanke wa'annan kurakurai da za a samu a cikin kasuwancin ku bis sadaka, ta hanyar yin rangwame da kuma sadakar za ku dinga basuwa a cikin al'umma, a cikin wajen magabatan, a wajen masu buƙata. Ya ku ahalil aswaq, ya ku yan kasuwa, rangwame da za ku yi a cikin kasuwancinku, sauƙi da za ku yi a cikin kasuwancinku, ku sani yana cikin manya-manyan riba. Ribar da za ka samu a wajen Allah ta yau za ka samu a wannan gida na duniya. Mana duk abin za ka sai suwa ka samu ₦1000 riba, da za ka yadda ka samu ₦500 ka yi wannan don tausaya ma al'umma, to ribar da za ka samu sanadiyar rangwamen 500 a kiyama ta yi wannan da ka samu a duniya linkin ba linkin. Shi ta sanar Abdurrahman bin Auf, aka yi oda abinci ana cikin tsaron rayuwa irin wannan, ya sayo kayan abinci da yawan gaske. Abincin da ya iso ya taso magari sai da an ka hito waje ana domin tun kamin a iso Madina aka jin ƙarar tahiyar raƙuma, raƙumi sama ga 700. Da haka mutane suka hito suna kallon abin da ka faruwa. An kawo kayan da idan za a yi farashi to al'umma a wannan lokacin za su samu sauƙin al'amari. Da aka shigo da waɗannan kayan, a taikataccen labari, 'yan kasuwa suka to suna ƙoƙarin saye, wanga ya saye kaza, ya ce aka ƙara, akwai wanda ya saye ya haka nan, wanga ya saye kaza, a ce ka ƙara. Duk suka ƙare cinikin su, aka kule mana shi a wajen ciniki, ya ce duk akwai wanda ya saye ya sayen da kun yi. Sai mamakin wani nan ya ce Allah subhanahu ta'ala ya saye abin da ya yi abin da kun ka saye akan shi. Don haka ya ce wa'annan kaya sama ga raƙumi 700 fa gaba ɗaya aka arbe mutane fi sabilillahi saboda a kawo sauƙi a cikin al'umma. To haka kai da baka iya hakan ga, ina ga ka sauwaƙa kai da ka Allah ya hore ma kai kaɗai, ba dan ka kowa dubara ba, ba dan ka wanda ke rayuwa a cikin su azanci ba. Allah ya yi mana don hijarabce ka, ya baka iko ka sayo abin da al'umma suke rayuwa da shi, abinci na ko abin sha. Ka yi tsoron Allah, ka yi sauƙi a cikin al'umma, ka samu ribar da kaɗan, ka samu riba mai yawa idan kiyama ta tsaya. Faqad da'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam liman kana samhan. Annabi yayi addu'a ga mutumin da ya zama mai rangwame, mai son sauƙi a wajen kasuwanci. Ya zo Jabir radiyallahu anhu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala rahimallahu rajulan. Wane ne bai son musulmi da bai son ya zama cikin ya shiga cikin wannan addu'ar manzon Allah yi? Annabi ya ce rahimallahu rahiman, rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da Allah ya yi rahama, Allah ya yi alkhairi mai yawa duniya da lahira ga mutumin da ya zamo samhan idza ba'a, idan zai sai suwa yana sauƙi a cikin al'amura ne, yana rangwame a cikin al'amura ne idan zai sai suwa. Kun ga ya ku yan uwa, mu yi kwaɗayin wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ga masu kasuwanci.
Sannan wannan manufa ba wai sai manya mai masu kasuwanci, kowa ma yana shiga ciki, tun daga manya har masu ƙananan kasuwanci. Kowa ya ƙoƙarin sassauta al'amurra ne domin mu sauƙa ma kawunanmu, mu samu riba a kaɗan a duniya, mu samu mai yawa idan kiyama ta tsaya. Manzon Allah ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya zamo mai rangwame, mai sauƙi a cikin kasuwancin shi idan zai sai suwa, mai rangwame idan zai, mai sauƙi idan zai sai suwa. Ya ce haka mai sauƙi idan zai biya abin da aka bashi, ma'ana bashi na ko abin da ya kama da shi. Rawahul Bukhari. Ya ku yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abu Qatada radiyallahu anhu, Abu Qatada ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsida da amincin Allah su tabbata a garshe na cewa man sarrahu an yunjihu Allah, an yunajjiyahu Allah min karɓi yawmil qiyamah. Duk wanda kai mai daɗi, yana jin daɗi, yana son Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da shi daga baƙin ciki da damuwa na ranar alƙiyama, ya ce to shi kuma falyunaffas an mu'sirin aw yada anhu, to ya dinga sawwaƙa ma al'ummar da ya ga suna cikin tsanani, ya sawwaƙa ma wanda ya gani yana cikin tsanani. A yau kun ko dibi rayuwar da muke rayuwa, kashi 90% ba su da abin da suke iya isa su, misali gwargwado, ba wai isa wani a ji daɗi ba. Mutumin da bai samun ₦1000 ga ini, ga shi da iyali, misali wani ɗaya, wani biyu, wani uku, wannan ₦1000 suka sayi a yau? Gari wannan na kwaki da ka sayi ₦1000 nawa za ka sayi ne? Da hakan ga sai kun yi tsoron Allah, ku rage abin da yake, ku rage ma'ana riba, dogon ribar kuke ci, ku rage, ku sauwaƙa ma al'umma. Allah subhanahu ta'ala shi ƙara yi muku albarka a cikin kasuwancinku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ke son Allah ya tseratar da shi daga baƙin ciki idan kiyama ta tsaya, to shi ringa ƙoƙarin kuranye ma waɗanda ya gani a cikin tsanani damuwarsu. Duk inda aka sai da kwanon hatsi ₦1000 misali, aka ce ga wani bawan Allah ya buɗe ya ce ya sai suwa ₦950, al'umma za su kama yi mishi fatan alkhairi da godiya ba ɗan ƙarami ba. 50 ɗin da aka ga wani abu na a wajen wanda yake shi talaka na misali. Don haka idan ka san yadda za ka sai suwa baka faɗi ba, to ka sauwaƙa ma bayan Allah, Allah subhanahu ta'ala shi ƙara ma kasuwanci kan albarka. Amma ba alkhairi mu dinga tsananta ma ƴan uwanmu misali, bayan mu Allah ya mana ni'ima, ya sare muna, muna iya sayan abin da ya hi ƙarhin mu ciyar da ya hi ƙarhin al'umma da yawa. To waɗanda suke ɗan abin da suke nema su ci, mu ga ƙoƙari mu ga mun kawo musu sauƙi. A ce mutum in ba yau ba za a ce mutum ya kawo misali buhu 1000 a kasuwa, buhun nan 1000 a kasuwa misali ya kawo, ya ci ₦200 biyu a gare su a lokaci guda, a lokaci guda, ba tare da ya yi hoskari ba, ya gina duki ko mi, haka Allah ya ba shi dama ya samu ɗan nan kuɗi a cikin sauƙi. Amma ka ce sai ka samu 1000 ga buhu ɗaya, ₦1000 ko sama ga 1000, wani ma ₦1000 sun yi mai kaɗan ga buhu. Aka muke tashi wa'annan 'yan kasuwa suna ta hira, wasu ma suna nan sun saye sun aje, haramun na ba a saye a aje ba lahina misali. Amma idan al'umma suna cikin tsanani, in ka aje ka ce buhu ya kai 50,000 a yau, to ina da shi a cikin su, to ba zan sai da kai 60, to haka kai ka ba tausayi a tare da kake ne. Mu tattara mu kawo mu kan mu sauƙi ya ku al'umma. Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka a cikin kasuwanci, Allah ya sanya tausayi a cikin 'yan kasuwan mu a yau. Abdullahi bin Mas'ud ya ce an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah subhanahu ta'ala ya ce an yi ma wani mutum hisabi, husiba rajulun mimman kana qablakum, an yi ma wani mutum hisabi daga cikin waɗanda suka gabace ku. Annabi shi na hakaito mun abin da aka sanar da shi ko abin da zai yi idan kiyama ta tsaya. Da aka yi ma wannan bawan Allah hisabi, falam yujadu lahu min alkhairi shay'an, sai aka bincika ba a samu komi na alkhairi da ya aiwata rayuwa ba, ba wani abu na alkhairi da ya aiwata rayuwa ta yi, illa annahu kana yukhalidu nasa, illa kawai yana da ya cuɗanya da mutane, yana mu'amala, ana kasuwanci, saboda wa kana musiran, mutum na mai arziki, mai tarin kudukiya.
Aka bincika ba a ga wani alkhairi da ya aiwatar ba a cikin rayuwa ta yi, amma yana da ɗabi'a ƙwara ɗaya. Wa kana ya amur gilmanahu, ya amur gilmanahu, yakan umurci yara ne, yara ne masu yi mai kasuwanci, yakan umurce su cewa in an zo wajen saisuwa a sauwaƙa ma talakawa masu saye, wanda yake da kuɗi ne a hannu a sauwaƙa mai, a sai mai a cikin rangwame. Idan aka zo aka ba wani bashi, in za a biya ta a amso bashin, a yi mai a cikin sauƙi, a cikin lalama. Wannan shine umarnin da ya kawa yara ne idan ya aike su. Tajawazu, idan sai ya ce an ya tajawazu anil mu'siri, wato wanda aka gani a cikin tsanani ba shi da nan, to sauwaƙa mai idan sun bashi bashi su yi mai a hankali a hankali har ya samu ya biya. Wanda yake da kuɗin shi a hannu a sai san mai a cikin rangwame. Wannan shi kaɗai abin da aka samu cikin ɗabi'u ne. Mala'iku suna ƙoƙarin a kinkima shi a tayar da shi jahannama, a da shi wuta. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da bawa ya ce, nahanu ahaqqu bi dhalika minhu. Ku saurara, ni ne cancanta da abin da yayi, cewar da yake a sauwaƙa ma waɗanda suke da kuɗin su a hannu, a rangwamta ma waɗanda an ka suna da tsanani a wajen biyar bashi. Yace to ni ne ya cancanta in yi hakan ga akan bisa gare shi. Don haka Allah ya ba mala'iku umarni, tajawazu anhu, ku ƙyale shi a kai shi aljanna. Kun ga ba a ce sallah te ba, ba a ce azumi ne ba, ba a ce hajji ne ba, duk abin da aka ba a ce shi ya kai shi aljanna ba. Me ya kai shi aljanna? Rangwamen da yake yi a cikin kasuwancin shi. Wannan na yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana shi fa addinin musulunci ya fa shari'anta mana kasuwanci dan maslahar kanmu gabaki ɗaya, ba fa maslahar kanka ba kai kiran kasuwa kai kadai. An shari'anta mana shi na dan maslahar kanmu, ba a son ananiya zan kai ɗaya ga son kanka, duk kowa ma ya shiga cikin wahala. Alqur'ani Allah yana nuna mana musulunci abu na mai son a sauwaƙa. Ya ce wa in kana zu usratin, idan kuka zo biya bashi kuka gano wanda kuke biya bashi zu usratin, yana cikin tsanani, rashi na bai da, fa nadhiratun ila maisara, to ku sauwaƙa mishi a hankali hankali har ya zo ya samu, har ya zo ya samu. To mahallin shahid, duk da ce aka ku sauwaƙa mi a hankali a hankali, sai ce wa anta saddaqu khairul lakum, amma inda za ku yi mai sadaka yahi alkhairi. To yanzu kamar ana lashin ka nan, ashe ma kama wuce yahewa, kama wuce a lallaba a lallaba, kama yahe in ga dama, khairul lakum, Allah ya ce yahi muku alkhairi in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. To abin da nake son mu gane, malamai suka ce idan Allah yana lallashin ka, in ka zo wanda ya ɗauki kuɗin ka, ya ɗauki abin ka bashi, ka sauwaƙa mai, ina ga wanda ya tuwo ga hannu ne, kuɗi ga hannu ne, bashi ka bashi, amma aka ce ana umurtar ka ka sauwaƙa mai a hankali a hankali har ya biya ka, in dai ba ka ga ɗan rikici na misali yana da hana yayi, shi ma musulunci yayi mai nashi a magana. Sannan aka ce in ka gano bai da kama ya hemishi, shi alkhairi a gare ka. Kamar yanzu gashi ai wannan an nuna muna yanzu da ribar da ya samu a duniya ya ku bayan Allah, da wannan ni'ima da Allah ya ce a yahe mai a kai shi aljanna, wace riba ta daraja a wajen shi? Wannan da ta samu aka yi mai darajar nan, wannan daraja, wannan ta kame shi wannan daraja a kiyama, ita ce tahi, domin ta duniya wataƙila ma ya baro tarinta a wajen magadan. Aka ma hadisi an zo da wani mutum aka kama Allah subhanahu ta'ala wannan mutum daga cikin bayi. Atahu Allahu malan, Allah ya bashi dukiya mai yawa shi ma. Allah sai ya tambaye shi, ma za amilta fi duniya, ni kai a duniya? Domin Allah ya san ya ni'imta ka, kun san za a tambaye duk masu ɗan ni'imomi, za a tambaye su. Allah tambaye shi, ma za amilta fi duniya, wani aiki kai a duniya? Baka da faɗa ma Allah ka gina manyan gidaje, ka shiga manyan riguna, ka shiga manyan motoci, ka duk wannan shirme ne a wajen kai ta. Ma za amilta fi duniya, mi ka aikata a duniya? Fakala Allah, sai ya ce, wannan mutumin da Allah tambaye shi sai ya ce, ai ba a ɓoye ma Allah magana, ko ba a ɓoye ma Allah magana. Sai ce na fakuntu, na kasance Cikin ɗabi'una ina gaya ma Allah subhanahu ta'ala, atayassar alal musir, ya ce ina sawwaƙa ma wanda addam, ma'ana wanda zai saye da kuɗin shi a hannu nikan sawwaƙa mishi. Yace wa anzur al mu'sar, nikan jinkirta ma wanda bai da har ya samu ya bani. Kaga shi ba ya shi kai ba ko har ya samu ya bani. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce ana ahaqqu biza, ni ne cancanta da wannan aiki min ka he da kai da aka tajawazu an abdi, ku ƙyale ku yahi mabawa na, a ƙyale mabawa na, na gawarta mishi kurakuran shi ya ti aljanna. Me yasa? Saboda sauwaƙawa da yake ma waɗanda kuɗin su a hannu da kuma jinkirtawa da yake ma waɗanda ba su da idan yana biyar su bashi. Duk mutumin da ya zamo mai sauƙi a cikin kasuwancin shi, bayan alkhairi da bayan Allah za su dinga fata a cikin al'amurra ne. Mala'iku da sauran halittun da bai sani ba, an ce suna mai addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kare shi a bisa ga wasu abubuwa da yake tunkara. Kesa sai a ta magance maka wasu abubuwa ba tare ma kai ka sani ba. Bayan Allah su dinga yabo ne. Mun ga ai a suratu Yusuf, lokacin da Yusuf yake sayar da abubuwa, abubuwa sun an yi hwari wannan da aka yi shekaru 7, bayan sun tara abinci ana sai suwa, labari ya yaɗu a duniya ga inda aka sai da abinci a cikin sauƙi. Da ƴan uwa ne suka zo ba tare sun sani ba, ai kun yi sai suka yabe shi, sai suka yabe shi, suka ce mun ga mutumin kware, mun taho da ƴan kuɗi da ba su taka karya suka karya ba, a sai san muna da arha, wata saddaka alaina, ayi muna sadaka, kai mutumin kirki na kaza kaza. To haka al'umma za su dinga ambatonka idan kana sauƙi a cikin al'amuranka. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya sanya ma kasuwancin mu albarka. Yan kasuwa Allah ya sa ma kasuwancin ku albarka. Ubangiji Allah shi yawaita shi, Allah ya kare ku daga sharrin shi da kuma zuciya. Ubangiji Allah ya ba ku ikon yin wannan sauƙi a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu albarka ga baki ɗaya. Faqana Allah wa iyyakum lil wara'i amma yadirruna. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare ku, ya azurta mu da tsantseni ga duk abin da zai cutar da mu. Ubangiji Allah ya azurta mu mu zan masu zuhudu fi ma la yanfa'una, mu zan masu guje ma duk abin da ba shi amfanin mu. Ubangiji Allah ya azurta mu mu zan masu kwaɗayi ga duk abin zai kusata mu zuwa ga rahmar Allah. Allah ka sanya mu shiryayyu, masu shiryarsuwa, ka sanya wa mutanen kirki masu aza mutane a bisa ga hanya madaidaiciya. Ubangiji Allah muna roƙonka ƙara imani a cikin zukatanmu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. يا الله abin da ka damu mu Allah ka mana sauƙin shi. Wannan tsarar rayuwa Allah ka mana sauƙin ta. Allah ka mana sauƙi a rayuwar mu. Ya Allah, abin da ka faru a ƙasashen mu rashin nutsuwa Allah ka jaye mana. Allah ka kwance hankali a ƙasashen mu. Allah ka kwance hankali a ƙasashen mu. Masu ta'addanci da suke a duniya Allah ka shirya da su. Allah ka shirya da su. Allah ka sa tausayi a cikin zukatansu. Wani masu rabon shari'a Allah ka yi maganin su. Allah ka kare bayi daga sharrin su. Ya ku yan uwa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa qumu ila salatikum inna salata kanat alal mu'minina kitaban.